Ana dai wata ga wata a majalisar hukumar zaɓe INEC ta ƙasa, yayin da dai dubbannin al'umma dai suka fara tada hayaniya domin ganin kaucewa an yi maguɗi, yayin da dai Dino Melaye da wasu sauran ejen suka hargitse a majalisar hukumar INEC ta ƙasa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda ejen ɗin suka yi buruz da maganan hukumar INEC tare da irin nasu ƙorafe-ƙorafen da suka shigar akan cewa tabbas dole sai an ɗaura bayanan zaɓe akan na'ura ta hukumar INEC ta ƙasa. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda wata rikici ta sake ɓarkewa a jihar Kano, yayin da aka ƙona ofishin jam'iyyar NNPP, aka kashe musu mutane uku tare da raunata musu mutum 42 a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kare da ke jihar Kano, da kuma illata musu wasu tarin mutane a can ƙaramar hukumar Bagwai, duk dai a cikin jihar Kano ta Dabo, yayin da dai suka ce cewa 'yan jam'iyyar APC ne dai suka kai musu wannan mummunar farmaki da kuma kashe musu mutane. Zalika za ku ƙara jin yadda zanga-zanga ya ɓarke a jihar Lagos, yayin da dubbannin al'umma, musamman ma magoya bayan Tinubu, suke tunanin cewa an yi wa Tinubu maguɗi dai a nan fa jihar ta Lagos, yayin da Peter Obi ya lallasa Tinubun. Haka zalika an ƙara kama wasu ma'aikatan hukumar zaɓe ta INEC a jihar Rivers da gudanar da maguɗin zaɓe. Sannan kuma haka zalika zanga-zanga ta ƙara ɓarkewa a jihar ta Ebonyi. Sannan kuma za ku ji a halin da ake ciki dai yanzu dai Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, shine dai akan gaba, yayin da ya yi wa sauran 'yan takarkarin nasa nisa. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsab, za mu zayyano muku irin abubuwan da suka faru a cikin majalisar hukumar INEC ta ƙasa da kuma sauran abubuwa game da ƙuri'un da Bola Ahmed Tinubu ya samu da kuma kowace jam'iyya ta samu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ejen ɗin PDP da kuma ejen ɗin Labour Party sun tada hayaniya yayin da suka nuna san ba su yarda da irin tsarukan da aka fara shigowa da shi ba, yayin da dai suke tunanin cewa tabbas idan fa ka ci gaba da tafiya a haka, to fa ba fa lallai ba ne a yi gaskiya, za a iya samun magudi. Wakilan jam'iyyun PDP da na Labour Party sun fice daga wajen ɗakin da ake tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke gudana a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kimanin wakilan jam'iyyu guda 10 ne dai suka fice daga ɗakin bayan shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya mayar da martani kan ƙorafe-ƙorafen da wakilan suka yi kan yadda ake tattara sakamakon. Wakilan dai sun nemi shugaban na INEC ya ba da umarnin sanya duka sakamakon jihohi a shafin intanet na hukumar zaɓe na INEC kamar yadda aka tsara tun farko. Shugaban na INEC ya bayyana musu cewa za a duba duk wasu ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyu suka gabatar, amma kamar yadda yake bisa doka za a yi hakan ne bayan tattara sakamakon. Ficewar tasu alama ce ta nuna cewa ba su gamsu da bayanin da ciyaman na zaɓen, wato Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi musu ba. Nan take dai suka fice daga majalisar. Majalisar dai an samu rashin fahimtar juna sakamakon dai yadda wasu suke tunanin cewa fa tabbas za a yi magudi matuƙar idan ba su tayi sun tsaya tsayin daka ba, domin wannan dai shine amfanin nasu, su kafa su tsare kuma su raka su jira sai sun tabbatar da cewa ba yau kowane gefe magudi ba, kowane ejen ya tsaya tsayin daka wurin ganin ya kare ɗan takarar jam'iyyarsa. Haka zalika kuma dai rikici ya ƙara ɓarkewa a jihar ta Ebonyi. Wani gungun matasa yayi da fifi a Abakaliki, babban birnin jihar Ebonyi, domin gudanar da zanga-zanga kan zargin an tafka magudi a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki a jihar. Lamarin na zuwa ne yayin da hukumar zaɓe INEC ta sanar da sakamakon zaɓen sanatoci da na 'yan majalisar wakilai. Waɗanda suka gudanar da gangamin sun haɗa da magoya bayan tsohon gwamnan jihar Ebonyi Sam Egwu da sauran magoya bayan 'yan takara kamar Michael Amanati da Linus Okiri da kuma Las Nweru Ogbe da kuma Ezi Manuel. Sun yi zargin cewa an fara yin zaɓen cikin lumana, amma daga bisani kuma labari ya sha bamban inda maguɗi ya shigo ciki. Masu zanga-zangan dai sun yi kira ga hukumar INEC da a gaggauta tabbatar da an yi gaskiya a zaɓen. Haka zalika dai a jihar Kano dai ma rikici ya ƙara ɓarkewa yayin da aka kashe mutane Lokacin da aka ƙona ofishin ɗin jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi a Tudun Wadan Ɗan Kadai da ke jihar Kano Dabo. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta yi zargin cewa an kashe wasu magoya bayanta yayin da aka ƙona ofishin jam'iyyar na Tudun Wadan Ɗan Kade da ke jihar ta Kanon Dabo. Mai magana da yawun jam'iyyar NNPP ɗin, wato Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce aƙalla mutum uku ne aka kashe a harin da APC suka kai ofishin jam'iyyar da yammacin ranar Lahadi. Ya ce an kuma jikkata wasu mutane akalla sama da mutum 42 da aka harba da bindiga da kuma waɗanda aka sara da makamai. To sai dai shugaban jam'iyyar APC a Kano, Abdullahi Abbas, ya musanta cewa 'yan jam'iyyarsu ne suka kai wannan harin. Wani da ya shaida wa gidan jaridar BBC yadda lamarin ya faru ya bayyana cewa lamarin ya faru ne lokacin da wani ɗan takara na jam'iyyar APC ya jagoranci kai harin a daidai lokacin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen yankin. Ya ce jami'an tsaro da ke wajen sun riga suka dinga harbi da bindiga domin tarwatsa maharan. Mutumin wanda ya ce ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu ɗin ɗan uwansa ne, kuma tuni aka yi jana'izarsa tare da sauran waɗanda suka mutu. A cewar Sanusi Bature na jam'iyyar NNPP, suna samun rahotanni kai hare-hare ga 'ya'yan jam'iyyarsu a sassan jihar da dama. Ya ce a ƙaramar hukumar Bagwai ma an jikkata mutanensu guda 39, a Gwarzo kuma mutum 46 aka jikkata musu. A cewar kakakin na jam'iyyar NNPP, jami'in gwamnati ɗaya da 'yan jam'iyyar APC mai mulki ne ke kai musu irin waɗannan munanan hare-hare. To sai dai a nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas ya musanta zarge-zargen. Ya ce abin mamaki ne a zarge su da kai hari a yankunan da suka samu nasara. A cewar 'ya'yan jam'iyyarsa ba su kai wa kowa hari ba, hasali ma ya zargi jam'iyyar NNPP ne da kai irin waɗannan har-hare. Hukumomin 'yan sanda a jihar Kano sun ce za su gudanar da bincike akan lamarin domin yi wa gidan jaridu bayanai. Haka zalika, a halin da ake ciki dai yanzu dai ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu shine dai a sama, yayin da ya yi wa sauran 'yan takarkarin fintinkau. Sai kuma wanda yake bin a baya dai shine ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Sai kuma na uku wato dai shine Peter Obi, na hudunsu dai shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato dai masu kayan daɗi. Haka zalika dai rikici ya ƙara ɓarkewa a jihar Lagos, a inda dai dubbannin al'umma suke tunanin cewa fa tabbas an tafka maguɗi. Ta za a ce cewa a jihar Lagos Peter Obi ya lallasa Atiku, ya lallasa wato Bola Ahmed Tinubu? Sai dai a halin da ake ciki yanzu dai ƙura ta lafa a Lagos bayan hargitsin. Rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta tabbatar da samun hatsaniya a jihar Lagos, inda wasu ɓata gari suka kusa cikin kasuwanni daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da dakon sakamakon babban zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar Asabar. Rundunar ta ce tuni komai ya lafa, har ma ɗan takarar APC na shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu suka fitar da sanarwa inda suke neman jama'a su kwantar da hankalinsu. Sun bayyana haka ne bayan da sakamakon wucin gadi da hukumar zaɓe a jihar ta fitar ya nuna cewa jam'iyyar Labour Party ce dai ta samu nasara a jihar Lagos baki ɗaya. Tinubu dai ya ce nasarar da Labour ɗin ta samu ba dalili ba ne na tada rikici, saboda dimokuraɗiyya ta baiwa kowa damar jefawa zaɓinsa ƙuri'a. Gwamna Sanwo-Olu ya ba da rahoton samun hargitsi da wasu sassan jihar, amma ya ce ya bai wa hukumomi umarnin tabbatar da doka da oda. Yanzu dai a halin da ake ciki dai ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu dai shine dai ya lashe zaɓen kafin dai a gama gudanar da sauran sakamakon jam'iyyun ƙasar da yake ci gaba da wakana. Sai dai kuma sakamakon zaɓen jihar Yobe, jam'iyyar APC idan ma dai ita ce ta samu nasara, yayin da take da ƙuri'u 151,459, ita kuma jam'iyyar PDP take da 198,056. Haka zalika wannan dai yana nuna cewa a jihar ta Yobe tabbas jam'iyya ta PDP dai su ne suka samu nasara. An soke zaɓe a wata rumfar zaɓe a Fika mai yawan jama'a da suka kai kimanin 781 saboda na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a ta kasa tantance su. Haka kuma an soke wata rumfa a Jakusko mai masu zaɓe mutum 1,073 saboda an lalata kayan zaɓen.
Masu sauraro, sai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ingantattun rahotannin halin da ake ciki wurin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar ta Najeriya. A halin dai da ake ciki dai yanzu dai, ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu dai shine a gaba. Amma masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wa kuke fata ya samu nasara ya zama shine dai direban da zai jagoranci ragaman shugabancin ƙasar ta Najeriya ta shekara ta 2023? Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.